Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da daidai wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na musamman mai taken Kasuwa Gidan Hada-Hada. Shiri ne da kan tattauna da al'umma da dama, kuma shiri ne da kan zaƙulo manyan mutane, musamman wanda suka shahara a fannin kasuwanci da duk sauran hada-hada ta kasuwanci da kuka sani. Wanda a yau mun yi tattaki zuwa wani shahararren kamfani da ake sarrafa magunguna da dai sauran duk abin da ya kamata. Kafin na cika ku da surutu, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari in sada ku da jagoran wannan guri domin ya yi muku sallama kuma ya gabatar da kansa. Ranka ya daɗe, muna maka lale marhaba.
To jama'a, assalamu alaikum.
Na'am.
Sunana Alai Usaini Mai na Maka. Ina kasuwanci a nan Kasuwar Rimi. To, alhamdulillah.
Baba, kamar me da me ake siyarwa a wannan kasuwa?
To, a nan kasuwancin da muke yi, akwai ɓangararka da dama wanda yake domin amfanin al'umma. General gabaki ɗaya.
Kamar me da
Akwai su ɓangaren inda ake cewa idan an riga an yi biki ko ana shirye-shiryen biki, ko ɓangare na maganin sanyi, ko kuma ana shirye-shiryen an gama da maganin sanyin, a zuwa ɓangaren maganin tukuɗi wanda muke haɗa, wanda yake ko na amare ko uwar gida, ko kuma ke kanki za ki ɗan gyara mijinki wanda kina so ya miki kyauta ko alheri wajen daɗaɗawa na gyaran aure. To duk ɓangaren mu ne. Haka shi ma namiji a wajen ma'amalar tasa ta ma'amalar ta jin daɗi, na ma'amalar na jin daɗin auratayya, shi ma duk muna marhaban da shi, domin ababuwa ne yanzu ya zama na zamani, ababuwan da ake samu na ciye-ciye da ababuwa na cima yana sa komai jin daɗin namiji, komai jin daɗin mace, a samu wajen ma'amalar ta aure ba a samun gamsuwa, ba a samun nishaɗantuwa. To in wannan fannin Allah ya taimake mu, muna iya ƙoƙari wajen haɗa ababuwa wanda yake ana samun waraka a kai. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Jama'a muna ɗan haɗawa, muna mu'amala da jama'a, ana jin daɗi ta fannin ababuwan da muke mu'amala da jama'a. Ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Kamar su ɓangaren ko dahuwa jijjiɓi haka, shi ma muna haɗa. Ɓangaren su haɗin sabaya muna haɗa. Ɓangaren kuma kamar larure-larure da muke bita da ma'aikatan na masu magunguna fanni-fanni, da ɓangaren na turawa likitoci, da ɓangaren na islami, da ɓangaren na gargajiya, su ma duk muna zauna da su. Sakamakon muna haɗa da kayayyaki na musulunci, kamar ɓangaren su habbatu sauda, ɓangaren su zaitun, ɓangaren su ababuwa namu na musulunci, wanda yake kamar ɓangaren da ya zo na matsala ta daji, shi ma in an haɗa kayayyakin na musulunci, insha Allah ana samun rigakafi. Kamar ɓangaren kuma shi ma sanyi da yake yawanci a asibiti, su ma ɓangaren an riga an haɗa, sai dai maganin nasu ya kwantar, ba kamar in haɗa kuma maganin Allah ya taimaka sai mutum ya fi ƙara da sanyin sai ya samu lafiya. Kamar su ma ɓangaren ko an wa mutum sihiri ko ana wa mutum sihiri, shi ma Allah ya taimaka maka haɗa kayayyakin namu na musulunci, shi ma yana da bambanci tunda ɓangaren sihiri ne. A asibiti ba san wannan ba, ko ko in ce ba su maganin ɓangaren wannan, sai ga an haɗa kayan na musulunci, shi ma Allah da ana samun nasara, alhamdulillah.
To baba, kamar ka kai shekara nawa kana wannan aiki?
To, in dai a wannan dai yanda nake harkokin kan, insha Allah, to ni ma kaina zan kai 30 ne koko? Ba don haka wani ce ai zan kai shekara 30, amma ai kamar ko na fi ko ban kai ba.
Gashi nan dai masu kallo suna.
To Alhamdulillah, su ne alƙalai ko? Kai kawo ku ganni fa, eh, halitta ce, eh, Allah saka da alheri. To gaskiya kana kai shekara 30 in ma ban kuma gaskiya ana wannan harkoki. Ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Ita muka taso muka tara iyayenmu suna yi, a kanta kuma muke. Kuma dama a koda yaushe abin da magabata suke nuna mana, mu riƙe ta da gaskiya.
To yanzu kamar
Da abin da yake na gaskiya shi za a yi a kai. In Allah ya da wannan taimako ne musulunci. Allah taimake mu.
Ya kake ganin bambancin kamar da aka samu a fannin wannan sana'a in ka kwatanta da shekarun baya da kai da kuma na yanzu da zamani ya shigo?
To, lallai kuwa ita wannan rayuwa ta ɗan adam sai dai mu ce mu Allah godiya. Inda Allah ya taimake mu da ranmu da lafiya, to wannan shekarun da kike gani na juyata saɓata juyata ɗin da ake yi, to ba abin da ba ma gani. A samu ci gaba wani lokacin kuma sai ga abin ya sake dawowa, sai kuma Allah ya ƙara warware da abin, an sake miƙewa an ci gaba. Wannan ne ita mu'amalar ka faɗi ne ka tashi, kamar yadda ƙuruciyar rayuwa take. Ita haka take ta mu'amalar. Ka faɗi ne ka tashi, amma in ka jure. Amma in ka riga ka ce ka faɗi ɗin, to baka jure ba, sai kasance ka faɗin ka haƙura, ka yi fushi ka bar ta, to sai ga ka ƙara komawa wani tsallaken. Amma dai tana buƙatar dai juriya. Eh, a jure. In dai ka riga ka jure akan abin da ka sa a gabanka, ko menene ma in Allah ya yarda nasara ce a gaba. Amma ita dama rayuwa ce, ka faɗi ka tashi. Allah ya saka da alheri.
Akwai batu da kai na waɗannan nau'ikan magunguna da ake da su a wannan katafaren kamfani naka. Shin masu kallon mu za su so su ji, akwai wanda kake samowa a Najeriya ne ko kuma daga wasu ƙasashen ake shigo da magunguna?
Alhamdulillah. Magunguna akwai wanda yake zuwa daga Indonesia, akwai wanda yake zuwa daga Makka, akwai ma wani wanda yake zuwa kayayyaki daga yankin ƙasashen lahiya, ƙasashen mu kamar Nijar, haka kuma kamar ƙasar tamu ma ciki kamar Sokoto, kamar Gusau, kamar Illela, haka kuma kamar nan ma na cikin namu akwai irin namu nan mu ma na gargajiya. Duk dai muna tafiya tare, mu tsira tare, kuma in Allah ya taimake mu a samu nasara a kai. Na'am.
To yanzu baba, idan mutum yana so ya zo ya siya kaya ko ya yi sari ko dai duka wani abu dai na kasuwanci, ya za a iya same ku?
To, yanzu duk abin da muke na ma'amala, ku dai da yake Allah ya sa yau baƙi ne, kuma wannan tallata da kuke yi, duk da ita ma ƙara faɗaɗa ce. To da sai in ce ai yawanci jinmu ya fi ganinmu. Don abin da aka ce miki shekara 30 ana abu, ai sanin ba na yau ba ne. Wasu ma za ki sun zo zai ce, "Ai tun ina ƙanana na san ka wane, ai tun ina budurwa na san ka wane, a tun ina ƙarami na nake wucewa na san ka wane." Duk ana samun irin wannan haka. Saboda yawan shekarun da ake sana'ar da kuma jajircewa ɗin, kamar ne miki bayanin cewar ana yi har yanzu ba a janye ba. Eh, Allah taimake mu.
To yanzu wanda ya iske wannan shiri da muke tattauna da kai a yanzu, kuma yake so ya zo ya sai kaya in a garin Kano yake, kuma bai taɓa zuwa wannan shago ba, ya za a yi ya zo ta hanyar adireshi da za a ba shi?
Haka ne. To akwai address na complete da muke, sannan kuma akwai yaran da muke mu'amala da su, da yake mu yanzu ma yawanci sun fi mu fara abin. Abu ya riga ya tafi na zamani ta wannan intanet, WhatsApp, da za su iya tura abin da muke sayarwa ga abu kaza. Wani me yake so zai iya tambayar mu, ko ma in ba mu da shi muna da hanyar kawowa, za mu ce za a iya samun sa, zo ka. Yanzu akwai wani wanda ba ma harkar ma agawa ke, amma sai ya ce yana son irinsa. Kuma da Allah ya taimaka kuma sai muka samu masa, shi ma ya samu. Akwai wanda yake son gyaɗan mata, yanzu gyaɗan mata ita ma ta ɗan yanke. Allah ya taimaka ma ta dalilin mu ma sana'ar ya samu. Akwai wanda yake son minan nas, kin gan shi nan gurin? Wannan minan nas ne buhu-buhu. Shi ma tun daga Algeria yake. To ta dalilin shi ma muka tura duk da harkar nan ta WhatsApp. Sai a turo, sai a ce ga mai sayan sa. Kin gane?
Masha Allah.
Mu ma haka kuma da ta dalilin haka da akwai ababuwan da muke sarrafa tare da shi. To ta haka ake, ita kasuwa haka take buɗawa take. Nan ma bayanin da kuke a kai, to alhamdulillah ya ƙara samun wani buɗin ne. Eh,
To yanzu nan a ina muke, wace kasuwa ce?
Nan kuna Kuna kasuwar Rimi Jambulo, bayan asibitin Murtala.
Shagon ku a ina?
Nan kuna shagon Alhaji Hussaini mai na Makka.
Duk wanda aka ce
Layin Baba Dara Dara shine sunan layin.
To akwai lambar waya da za a ba masu kallo?
Akwai lambar waya, akwai lambar wayoyi ma.
To.
A karanto lambar wayoyi?
Eh, a karanta.
Ita ce 070 68 95 33 HH. MTN kenan.
To.
Sai Airtel 070 156 33 387. Masha Allah, ita ce lambar Airtel kenan.
To baba, kuna aika kaya ne zuwa wasu ƙasashen?
To.
Ko iya Najeriya ko?
To, ya yanda abubuwan yake, kamar shi ban Allah na yanzu haka ma shekaran jiya mun tura kayan Abuja. Wanda yake da can ta WhatsApp, wanda ya ga amana abu, to shi ma muna mu'amala. Wani bai ganka, bai taɓa ganin ka ba, sai dai ta WhatsApp. Za ya turo kuɗinsa, ka tura masa kaya.
Masha
Za ka tura masa kayan yawa, sai ya turo kuɗin. Duk bayan da ba ta abu. Abu dai abin da ake so dai ita mu'amalar kasuwar amana. Akwai wanda aka riga ka yi da shi, sai kuma kana yi tare da shi, shi kuma sai ya ga ko rabo sai ya canza hali. To amma mu da muke a zaune, ai so muke kwastomomi su zo suna neman kayan namu. Abin da ake so ka tura mutum ya turo ma kuɗi. An samu sauƙin yanayin rayuwa da kuma yanayin tsaro da ake ciki. To alhamdulillah, wajen ɓangaren wannan har yanzu ana yi. Inda an tsaya gaskiya, duk muna ci gaba da wannan abu insha Allah.
To madalla, masu kallo da sauraron mu, Da haka ne tattaunawar mu ta kammala a daidai wannan lokaci duba da yanayin lokaci.
Allah ya saka da alheri.
Kun ji yadda ta kaya a tattaunawa tamu da Baba Mai na Maka. Kun kuma ji irin nau'ikan abubuwan da suke yi a wannan katafaren guri nasu. Duk wani nau'in cuta duk ya lissafa abubuwan da suke yi, da gyaran aure, ɓangaren sanyi ne, duka dai komai da kuka sani ya lissafa. Saboda haka ga duk mai buƙatar ya zo wannan shago kai tsaye ya siyi kaya ko ya sara ko kuma ya zo da larurar shi a ba shi magani kuma ya samu waraka da izinin Ubangiji. Ya ce ma har ɓangaren sammu da makamantansu. Duk in kun zo nan insha Allah kun zo gidan waraka kenan. To da fatan za a bibiyi wannan shago da yake a wannan katafariyar kasuwa ta kasuwar Rimi, ko kuma a tuntuɓe su ta lambobin wayar da ya bayyana domin a zo a rabauta da abubuwan da suke cikin wannan shago. Da wannan ne nake cewa a madadin wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, mu haɗu da ku a mako na gaba da yardar Allah.
To, salamu alaikum jama'a. Allah ya saka da alheri.
Na Mudassir Husaini Musa Mai na Maka.
Ga mu a cikin wannan katafaren.
Muna nan ɓangaren Islamic and Herbal Medicine.
To me zaka ce wa masu sauraron mu game da shahararren wannan guri naku da irin nau'in abubuwan da kuke aiwatarwa a cikin?
To, masu sauraron mu, Muna da maganin sanyi mai kyau, muna kuma da maganin basir, sannan kuma muna da maganin sanyi na maza da na mata ingantattu masu kyau.
To yanzu kamar irin haɗa amare masu jego duk a wannan kamfanin naku?
Kwarai da gaske, ɓangaren amare da angwaye duk su zo, muna maraba da su. Akwai kayayyakin da muke ba su na musamman.
To na
Da muna nan kasuwar Rimi, bayan makarantar Shawuci Primary, shagon Alhaji Usaini Mai na Maka, da shago mai lamba 55 56, kasuwar Rimi, Kano.
Ko kana da wata lambar waya da za a iya kiran ka?
Eh, sannan kuma akwai lamba ta ni manaja kenan, Mudassir, 081 65 80 81 50.